Siraɗin Rayuwa, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ki je ki yi tunani kawai nan da jibi, saboda kwanaki 5 ya rage mana mu je mu kai duk wanda muka samu. Wani abu ya tsaya mata iya wuya. Ta fahimta kuma ta fuskanta. Wato baza su aka yi su yi farautar yara marasa galihu irinta. Musamman idan aka yi katari da masoya abin duniya masu kwaɗayi, shi kenan.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Duk haƙurinta, duk sanyinta, ba za ta lamunci a ƙasƙanta mutunci da darajarta ba.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa. Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Lallai ya kamata idan ma Umma Luba tana da wani tunani na daban a kanta, ta warware mata shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Don gaba ɗaya ba ta fata, haka nan ba ta shawarta sake sako mata magana makamanciyar wannan a tsakaninsu iya zamansu.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Ko da tana son aure, ko da lokacin da za ta yi aure ya yi, ita ya kamata ta zaɓa ba wai a zaɓe ta ba.
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Bare a yanzu da ƙaramar ƙwaƙwalwarta take cunkushe da matsaloli, gajeriyar rayuwarta take ƙuntace take kuma takure. A gaba ɗaya tunaninta da abin da idanunta suke game mata shi ne aure gaba ɗayan shi matsala ne, babu komai cikinsa face jefa kai cikin damuwa da matsaloli.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Me ya sa ma za ta yarda a nan kusa da ƙanƙanin shekarunta ta faɗa matsala makamanciyar matsalolin da ta ga Umma Kacce da sauran matan da babanta yake aurowa suke faɗawa?
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin. Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri-saki.
Shi ya sa ko ɗaya ba ta sha'awarsa. Ko da ya zame mata dole, tana duban nisan zangon da za ta ƙara ɗiba kafin ta faɗa komarsa.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Aure, a nawa ƙaramin tunanin, ana yin sa ne a sanda da mace suka ga juna suna so, suka kuma amince da juna, shi namijin zai tattako ko ya tura wakilansa zuwa gidan su yarinya su nema masa aurenta.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Baya ga haka, babu wani sharaɗi da ake gina aure a kansa na cewa bayan lokaci kaza akwai wani abu kaza da zai faru.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Yakan zama tarayya ta har mutuwa a yadda nake ganin yana faruwa a mafi yawancin gidaje. Ki yi haƙuri Umma Luba, ni ba zan yi aure ba, ko da zan yi aure, to ba yanzu zan yi ba.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
Ki nemo musu wata.
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarsa cikin gidan ta haifa.
Na san da yawa za su amince. Zan wuce gida, sai Allah ya kai mu gobe.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Da mamaki take duban Bilkisu. Ashe yarinyar ta iya magana har haka? Ashe tana da zurfin tunani da hankali? Ko da ba a gaya mata ba. Iya zamanta da Bilkisu ita za ta ba da shaidarta iya talaucinta.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Haka nan ba makwaɗaiciya ba ce ba, amma ba ta taɓa zaton za ta bijirewa wannan tayin ba. Ganin da gaske Bilkisun tafiyar za ta yi, kuma idan har ta tafin, wata ƙatotuwar dama ce mai gwaɓi da za ta suɓuce mata, wadda samu komai da kamar ta sai ta ci wuya.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Wala Allah ma cikin abokan aikinta wata ta kawo tata kuma a karɓe ta, ta rasa dukkan wata dama, matsayi da ɗaukaka da za ta samu a masarautar Kaisa.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Zumbur ta miƙe tana ƙwala wa Bilkisu kira, wadda ta kai ga fita gaba ɗaya. Gabanta ta sha tana dubanta cikin kwantar da murya da karyar da kai. Haba mai gado, haba, ƙauna ce fa ta sa na zaɓe ki na tsallake dubbai. Ya kamata ki dinga sara kina duban bakin gatari.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
A yadda kike son 'yan uwanki, na zaci za ki iya sadaukar da farin cikinki saboda tasu rayuwar ta inganta.
Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Kin gwammace ku dawwama a haka Bilkisu? Bayan ga dama da kike samu ta fidda kowa daga ƙangin da yake ciki? Shekara ɗaya tak fa, rayuwarki za ta inganta. Me za a gutsura daga jikinki? Idanunta masu maiƙo ta zuba wa Umma Luban tana dubanta. Ganin yadda ta haƙiƙance ita ɗin ba tsararta ba ce. Haka nan ba su saba 'yar tanki-tanki da ita ba. Inda sun saba ɗin da ta ji amsa daidai da ita.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Da ta ba ta amsa yadda ya kamata.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Tana tsammanin a yadda idanun al'umma suka rufe kowa ya tasa kuɗi gaba fiye da mutuncinsa, ita ma Bilkisun haka take?
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Ki yi haƙuri Umma Luba, kamar yadda na ce miki da farko, ba zan iya ba. Don Allah ki duba cikin dubbanki ki zaɓa wata.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Na san za a dace. Daga haka ta raɓe ta fice daga gidan, tana jin iska na ɗibanta.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Haka nan maganar na ratsa ta fiye da yadda ta tsammata. Sai ta ji tun daga kan hanya kamar zazzaɓinta da ya sauka yana niyyar dawowa.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Maganganun suka ci gaba da juyin waina a tanda cikin ƙwaƙwalwarta, ta rasa ma wanne za ta kama.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Tsaka da haka, ta ji kamar ana ambatar sunanta a sanda take ƙoƙarin shigewa gidansu.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan.
Yanayin yadda sautin ke fita sai ta ji kamar ta san mai kiran.
Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa, a gaban idanunta yake yi.
Don haka ta tsaya cak ba tare da ta waiwayo ba.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Hakan ya ba shi damar ƙarasowa gabanta. Abubakar Sadiq ne, sanye cikin shadda ɗinkin tazarce, kansa babu hula.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan, ita ce Maimunatu.
Kana masa kallon farko za ka san yana ji da gayu da samartaka.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Jifanta ya yi da murmushi sai ta janye idanunta daga kan shi.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Haka nan yake mata kwarjini. Ta samu da ƙyar ta tattara lafuzzan gaisuwa saman leɓɓanta ta aika masa.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi, duk da mugun halayyarsa.
Ya amsa. Idanun shi kan leɓɓan nata da ke masifar burge shi. Ya fuskanci bayan kyau, tana da wani ƙasaita da izza wadda wala'alla ita ɗin bata san tana da shi ba.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Miskilancinta yana burge shi. Haka nan yanayin dakiya da basarwarta. Kwana biyu baki ganni ba, amma ko ki cigita ni ko?
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Ya faɗa yana ɗan fidda murmushi gami da shafar suman shi.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Maganar tasa ta sake tarwatsa tunanin da ke fareti a kwanyarta. Sai ta yi kamar za ta kalle shi bisa mamakin furucinsa, sai kuma ta basar.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki.
Ta neme shi a kan me? Idan ma ta san inda yake ɗin, ya cancanci ta neme shi?
Kamilin mutum mai nagartar halayya.
Ya sake sakin murmushi ganin yadda ta sake basarwa.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Ko da yake baki san inda nake ba ko?
A wancan lokacin, ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Kuma ba ki sha'awar amsa lambata ko sau ɗaya.
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Ko da kin sanin ma, na san masu suna Bilkisu da sarauta.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Da wuya a neme ni ɗin. To ga shi na sake kawo kaina a karo na biyu.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa.
Kuma sai na ga kamar sauri kike. Ko za ki ara min minti 10 cikin mintunan ki mu yi magana?
Hakan ta ci gaba da zama da shi. Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu, mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Da sauri ta girgiza mishi kai, alamun a'a. Duk da haka nan take ganin girmansa. Amma a yanzu ba ta sha'awar dogon magana. Ɗan shiru ya yi, alamun bai ji daɗi ba.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Amma sai ya ɗage kafaɗunsa. Oh, ba damuwa.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
A sake sa min wani lokacin sai na dawo mu ga juna.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Ko a bani phone number sai na kira ko?
Iyakarta awa biyu uku ta yi tafiyarta.
Kafin ta bashi amsa babanta ya fito daga cikin gidan.
Don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Tun daga ta gan shi ta san komai zai ɓaci ne.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Don haka ta buɗe bakinta da sauri ta ce, sai jibi insha Allahu. Babu damuwa. Ya saki murmushi.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Don ba ƙaramin daɗin amsar jibin da ta bashi ya ji ba.
Yakan ce, duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Allah ya kai mu.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Na gode ƙwarai. Kafin ta amsa ya iso gare su.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba.
Don haka sai ta wuce zuwa cikin gida kawai.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Ta bar shi da Sadiq. Ko ma meye, ita ba ta sha'awar ya faru a gabanta. Ko kaɗan. A cikin ranta, ba ta ji ta daina zuwa aiki gidan Umma Luban ba.
Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko waɗanda suke jinin Fulani.
A nata ganin komai yana da mahallinsa. Yadda maganar suke da muhalli na daban, haka aikinta ma.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Babu abin da zai shafi wani.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Sai dai yadda maganar ta tsaya mata ya sanya washegari ba ta da ƙwarin jiki da na zuciyar tafiya gidan aikin.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Rashin zuwan nata ya sanya Umma Luba babu abin da bata saƙa ba.
Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da ado.
Abu na farko, tsoron tawaye daga wajen Bilkisun kamar yadda ta raya.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Don haka washegari ta yanke gwara ta fuskanci Fulani da maganar, wala Allah a samu wata mafitar.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Kamar kowanne lokaci, idan za ta yi ganawar sirri da amintattun nata, waje ne keɓantacce wanda yake cike da sirri da aminci.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Fulani Aisha ce daga tsaye cikin shigar alfarma da ke nuna zallar mulki da sarauta, yayin da Umma Luba ke zube a gabanta, kanta a ƙasa.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Bayan ta kammala dukkan bayananta, tattaki Fulani Aisha ta yi, tana nazarin maganar da Umma Luban ta zo mata da ita.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Ta san tunda Lubabatan ta kasa sukuni kan lamarin, babu ko tantama yarinyar ta cika mace, ta kuma cika dukkan sharuɗɗan da ta ƙindaya musu kafin farawarsu aikin.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa. A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Ba shakka, Umma Luba kaɗai da ta san yarinyar ba, har ita kanta ta cika da mamakin yadda za a samu Amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, wasu ko wata cikin ƙasarsu da za ta iya bijirewa wannan tarin alkhairi da su nasu ganin suke ganin kamar alfarma ce suka yi wa ko ma wace ɗiya ce.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu? Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Eh mana alfarma, tunda banda wannan dalilin da ko cikin mafarkinta ba ta taɓa hasashe ko hango Aziz ɗin yana nema ko auren ɗaya daga cikin yaran talakawansu ba.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Aziz ɗin mai tsada ne, saboda haka dole komai da zai raɓe shi ya zama mai tsada mai daraja. Kin tuntuɓi mahaifinta? Idan kin tuntuɓe shi, shi ɗin me ya ce? Fulani Aishan ta jefa mata tambayar.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Ta girgiza kanta da sauri. Tuba nake, Allah ya taimake ki.
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura.
Sam sam na manta da wannan. Ai Allah ya baki yawan rai.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu.
Ina da yaƙinin cewa idan na tuntuɓe shi ma magana ta ƙare. Yanzu kuwa zan tashi.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan samu mahaifinta. Murmushi Fulanin ta yi cikin zuciyarta. Don idan ka kalli saman fuskarta ba za ka ga alamunsa ba.
A sannan yarinyar ba ta gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Sai ta soma takawa zuwa saman ɗaya daga cikin kujerun. Tana ɗauko wata jaka, tana kuma magana da Umma Luba.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba.
Ki jaddada masa matsayin wanda ake nema wa ɗiyarsa, ko da shi ma zai ce za ya musa.
Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Daga yanzu ba na buƙatar a sake magana da ita yarinyar. Yardar mahaifinta tamkar yardarta ce.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Abin da nake da buƙata kawai shi ne hoton yarinyar, don ina son in ganta da kyau, na tantance kuma na tabbatar da cewar ta dace da yarona.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba, da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Tana kaiwa nan ta ciro kuɗaɗe rafar 'yan dubu-dubu tana miƙa wa Umma Luba. Jikinta na rawa cikin sauri ta amshe tana zuba mata godiya.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Kanan ta taso cikin farin ciki ta fito daga falon.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Tana cusa kuɗin cikin zaninta. Tana kuma jaddada wa kanta lallai za ta yi dukkanin mai yiwuwa ta ga komai ya tafi yadda ake so, ta kuma cimma nasara.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam. Haka tana ji tana gani ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
A lokacin da Umma Luban ta zo tana daga ɗaki kwance, ta ji murya kamar tata. Amma sanin cewa babu wani abu da zai kawo ta gidan, sai ta ci gaba da kwanciyarta tana jan istighfari cikin ranta, kamar yadda ta saba yi a yawancin lokuta idan ba ta da abin da za ta yi.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can. Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu, sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Ita ɗaya ce ɗakin, tana sanya ran gobe ta wuce wajen aikinta. Duka ƙannenta sun tafi Islamiyya. Allah ya sanya ma weekend ne, gobe take saka ran zuwa har makarantar boko. A falon amarya Ladidi ta sauka.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Lokacin yana zaune saman ɗaya daga cikin kujerun falon.
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci.
Gama rigimar su kenan a kan shinkafa.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Ta ce haram ta ba shi abincinta ya ci, tun da rabon shi da kawo cefane yau kwanaki 3 kenan.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Ya yi barazanar da mazurun duka a banza. Ladidi ta ɗauke kanta.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Yunwa ce kawai ke sadakar shi. Ga shi babu ko sisi cikin aljihunsa.
A sannan Bilkisu ta Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa, ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Ya san ko giyar wake ya sha, ba zai tunkari Kanti ta ba shi abinci ba, don tun da ya ƙara auren nan ta ja masa layi, irin layin da ba ta taɓa ja masa ba. Ta tattara shi duka ta bar wa Ladidi shi, ta yaranta kawai da sana'arta take yi.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Ya sake shafa cikinsa yana tsinewa talauci karo na babu adadi. Sam a rayuwarsa bai taɓa kawowa zai tsunduma cikin talauci irin na wannan ƙarnin da ya shafa ba.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Daidai lokacin da Ladidi ta ɗage labulen suka shigo tare da Umma Luba.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne.
Baƙuwa ce take son magana, Ladidi ta faɗa tana wucewa da miyarta da ta gama soyawa.
Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Ya bi kwanon da ita kanta Ladidin da kallo yana haɗiyar yawu kamar tsohon maye. Don tuni ƙamshin miyar ya gama cika mishi ciki, ya sake tada mishi wata yunwar.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Gaisuwar da Umma Luba ke ta famar rattabo masa ta dawo da hankalinsa, sai ya maida hankalinsa gare ta yana amsawa cikin yanayin nuna rashin sanin mutum.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Sai ta taƙaita masa wahalar da kai, ta gaya mishi wace ce ita, uwar ɗakin Maigada ce gidan da take aiki.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau. Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Gyara zaman shi ya yi gaban shi na ɗan faɗuwa, yayin da wani sashe na zuciyarsa ya cika da fatan Allah ya sa kuɗin aikinta ta kawo mata.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Ganin kwana 2 ba ta je ba, ya amsa ya kalmashe su, ya rage raɗaɗi na kwana 2. Au, to to madalla.
Tana ji tana gani ta watsar, daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
Ina fatan lafiya dai ko? Murmushi ta yi tana gyara zamanta. Lafiya lumi, sai alkhairi da ke tafe da ni.
Jin hakan ya sa ya sake tattara natsuwarshi yana duban ta.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Ta ɗan karkace ta zaro rafa ɗaya ta dubu-dubu cikin irin wadda Fulani Aisha ta yi mata kyautarta, ta aje gefen Malam Bilya.
Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa. Duka-duka albashin nata 2,500.
Bin kuɗin ya yi da kallo a mamakinsa, cikin ranshi yana missing abubuwa da yawa.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To
To masu sauraro, bari mu.